Wallahi kuma dama ni ma akwai wani abin da nake son na zo mu tafi. Okay, ragowar 12 million ɗin ko? Eh, ka ce min dama idan aka kai certificate ɗin za su ba da raguwar. To gaskiya ne, to Allah ya amfana. Allah ya amfana, muna godiya da kyau da kyau. To sai ni ma dama akwai wacce magana da nake son mu yi, to ina ganin an zo daidai gabar da ya kamata a ce mun tattauna maganar nan da kai. Shi yasa na ce mu baro ciki na biyo ka waje mu zo mu karasa magana. Gali, wato ina cikin wani hali, wallahi mawuyacin hali cikin kwana biyun nan. Wato akwai inda na yi alkawari, ba zan ɓoye maka komai ba. Ba zan ɓoye maka komai ba Gali. Maganar gaskiya, akwai wani maganar aure da nake yi, akwai wani maganar aure da nake yi, kuma maganar ta tabbata. Domin an riga an bani yarinyar nan, yanzu abin da ya rage an ma saka ranar ɗaurin aure. To amma ka san menene ke ɗaga min hankali? Wato Gali, na rasa ta inda zan fito na sanar da Humaira wannan abin da halin da nake ciki na maganar ƙarin auren nan. Kuma duk sanda na baro na tafi gida da niyyar zan faɗa mata wannan magana, to wallahi Gali, ji nake gabana yana faɗuwa bakwai bakwai, goma goma, ɗari ɗari. Da na shigo gidan na kalli fuskar ta, sai in ji gaba ɗaya maganan ba zan iya yin sa ba, na riga na tsinke gaba ɗaya, sai in ji na gagara faɗa mata wannan magana. Kuma kwanakin daɗa tahowa suke.
Gaskiya ne. To amma in tambaye ka.
Na jin ka.
Ka karɓi kuɗinta ne?
A'a, amma dai dama kuɗin suna account ɗina ai, kamar yadda ta bada umarnin a saka. Kawai dai abin da na sani, jiya na tambaye ta ina da buƙata aron kuɗi naira miliyan 10 ko 9 haka da zan samu na ƙarasa gidana da nake gina wadda za ta koma ciki. To ka ji maganan iya abin kenan, ban ma kai ga na ɗauki kuɗin ba. Amma dai na tambaye ta, ta ce in ɗauka.
To abin da nake so da kai a shawarce, ka bari a kawo balance ɗin kuɗin nan. Ka haɗa da wa'yancan, ka tattara, ka danƙa mata kuɗinta su zama suna hannunta tukunna. Sannan sai ka gaya mata. Saboda ka san mafi akasarin mata, idan mijinsu ya ce zai ƙara aure, to fa babu abin da suke lalube illa hanyar da za su yi masa gori ko su yi masa fito na fito.
Gaskiya ne.
Don haka idan da wani abu a naka a hannunka, za ta yi dogaro da cewar ka ɗauki dukiyarta ka je ma wai za ka yi mata kishiya.
Gaskiya ne.
Duk inda ta je ta zauna, abin da za ta yi ta faɗa kenan, da abin da aka yi da wanda ba yi ba. Don haka kaga ina ganin hakan shine mafita.
To shikenan, hakan ma shawara ne mai kyau, kuma zan ɗauka zan yi amfani da shi.
Alhamdulillah.
To amma kuma roƙo ko zan ce alfarma na ƙarshe da nake da buƙata a gurinka. Ina son ka taimaka min Gali. Ka taimaka min. Duk lokacin da na shirya zan faɗa mata maganan nan, ina son na gayyace ka mu je tare. Wala Allah idan ta ga fuskar ka ba za ta yi hauka da yawa ba. Tunda ta san wanta ne kai, akwai da za ka yi ka wannan ɗinta. Domin maganar gaskiya, kwana biyun nan ina kwana ne da fargaba da tashin hankali. Duk sanda na tuna akwai abin da zan zo in sanar mata, to ji nake yadda ka san na fita da gudu haka nake ji. Ba zan ji zuciya na ya samu sauƙi ba har sai na sanar da ita, na ga wani irin reaction za ta yi da wani irin rigima za a yi tukun. To kaga cikin kwanciyar hankali sai a yi abu.
Ai kai Suleiman kenan. To kuma in ina haka, ran da na mutu kuma fa wa za ka nemo?
Duk da haka dai kaga zafin kishin watakila ka iya rage mata shi, tunda akwai wa akwai ɗan kwarjini da tsoro.
Bai kamata in je in shiga wannan al'amarin ba. Saboda ko da yaushe idan ni ne zan je in dinga yin solving ɗin problem ɗinka, to gaskiya akwai matsala. Ran da Allah ya sa ko bana gari ko kuma na faɗi na mutu, to kaga kenan za ta samu dama ta yi maka duk abin da take so ta yi. Don haka ina mai shawartar ka da ka je kai solving ɗin problem.
To kai ma ka ce wani abu Gali. To bari mu yi fatan Allah dai ya sa ya zo da sauƙi.
Amin amin, insha Allah.
Dan ka san Humaira da kishi, Humaira da kishiya. Wallahi al'azimu, ni dai kawai dai ina roƙon Allah in zai kawo min masifa ya kawo min shi cikin sauƙi.
Ba zai ma kawo maka ba.
A'a, ya kawo min cikin sauƙi, masifa kam sai an yi shi Gali.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da